Yau gashi nan, me ake ce mai? Président Tchiani ya ɗauko système wanda duk wanda ya yi coup d'État, idan embargo ya matsayi, dole sai ya bi wata hanya. Dole dole sai ya bi wata hanya. Mun gani da aka yi coup d'État na Baré Maïnassara. Mun ga yadda alliés politiques suka yi rigangantu inda shi. Muhammadu Yusuf, Mamman Usman Tanja da wa da wannan da sauransu duka aka tai wajen Baré Maïnassara. Mais avec les polygames na CEDEAO, na l'UEMOA, Niger ta shiga cikin wani crise. Bare ya kawo wani système na hwata, ya kawo système na irin wannan cotisation. Sai ku ga Tchiani dole ya shiga wani matsaki na cotisation. Saboda wa'annan mutane M70 su suka kawo. Kuma cotisation ɗin da aka ce a yi, kar ku yi tunanin wai za su shiga cikin caisse ɗin talaka. A'a, cotisation ɗin da za a yi, za a ba wa'annan 'yan iska M70 su hito, su ƙara cika wuri, su ƙara siyan burodi, su ƙara yin wake da shinkafa ana raba. In baka sani ba ka sani, duk wake da shinkafa da kaga ana raba da burodin da aka yi, cotisation ta mu ce, mu muka yi ta. Mu ne muke yin cotisation, ana yi, ana dahuwa, ana kai ma yara. To wagga cotisation wadda ka ji suna cewa wai Tchiani, sun hake da sunan Tchiani ne za su yi wannan cotisation. Sun hake da sunan Tchiani ne za su yi wannan cotisation. Cotisation ba ta shiga cikin caisse ita, ba ta yi ma talaka aiki. 'Yan iska ne za ta yi ma aiki, su ne 'yan Soixante. Abin da nake kira gare ku, masoya Muhammadu Yusuf, akwai une date fixe wadda za mu kira jiha-jiha, za mu cika Niamey, ba da sada ba, ba da fagai ba, ba da zagi ba. Mu zo da legonmu da rigunanmu na Muhammadu Yusuf. Mu ga wani ɗaya 'yan Soixante wanda zai tare mu. Tunda kuna son a yi conflit, a yamuce Niger, to mu mun yi faɗan gidan da ba namu ba, balle gidanmu. Nan Côte d'Ivoire mun yi na Laurent Gbagbo, balle to namu. Mu mun hi ku sanin wanda aka confusion. Mun hi ku sanin wanda za a rikita ta. Ba za kar ku sake, kuma ina kira da duka mambur mambur na M70, kan wanda ya sake kiran lambata. Kuma duk wanda ya sake cewa mambur na M70 wanda ya kiran ya ce Shérif, baka yi mana gaskiya ba, baka riƙe mana amana, baka yi, a'a, amana guda ce, ku daina cewa a kama Muhammadu Isu. Kenan hanyar da mun ka ɗauka ba ita bace, yanzu kun ɗauko wata hanya ta règlement de compte, ta baƙin ciki, ta hasada. Bawan Allah nan mu bar shi da abun da mu ga, ni ga ni nan kumandan Sharif, ni da je suis le premier victime wanda ya fara cewa Muhammadu Isu ya yi kudeta. To an kama ɗan shi, kuma bar shi da abun da yake ji na ɗan shi, mu bar shi da abubuwan da suke damuwar shi, mu bar shi da accusation ɗin da ake yi. Kuma again, in an ka kama Muhammadu Isu, mu kuma sai mun kawo Hama Amadu. In an ka kama Muhammadu Isu, sai an kama Tchiani, sai an kama Salihu Modi, sai an kama Tumba. Duka wa'anga, ce sont les pions wa'anda kai in ka sani, in baka sani ba, tare da su in soji ya samu makami, in Niger ta samu zaman lahiya, wa'anga da ka gani sun riƙe ƙasa, su ne suke da komi na Niger, na tsaro da komi da komi. Su ne suke riƙe da komi da komi. Don haka babu magana a ce muna wai a'a, wai M72 tana son wai ta yi arrêter ɗin Muhammadu Isu. M72, kai ku yi a ku kawo ku hirkar da dossier na arrêter Muhammadu Isu en tant que vous êtes qui? Eh? Vous êtes qui? Ya kamata mutane mu yi adalci. Muna kira gare ku duk 'yan jiha masoya Muhammadu Isu. Daga rana mai kawar ta yau, samedi, ku saurari kira. Akwai groupe wa'anda mun ka buɗa, wanda za mu soutien à Issoufou, za mu yi communiqué, za mu yi communiqué, za mu rubuta muku date wanda yake da niyya, za mu aje motoci kowane huri, kar kar za mu cika Niamey. Mu ga ɗan iskan da zai hauna, wanne Nigérian ko mu 'yan Niger ne muke kawarsu.
Ba su himu inci ba, musu yi inci ba. Yanzu lokaci yayi da za mu hitowa. Ni ga muku kuma nan Sharif, za mu tura car kowace jiha, car car car, za mu tura car. Duk mai niyya yau za mu kira a ba da date, mu zo mu cika Niamey, mu yi confusion namu, ba sata ba zagi, mu nuna musu da cewa Muhammadu Isu ba lattijon banza bane. Muhammadu Isu yana da masoya, kuma ɗan ƙasa ne, kuma gwamnati ne, tsohon gwamnati ne na Nijar. M Sande kun dago Sherif, za mu yi ku. On va voir qui est le roi de la rue.